Bishara da gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq, Allah ya sauka musu da littafi da gaskiya, li yahkuma bainan nas fi maktalafu fihi, domin su yi hukunci tsakanin mutane cikin abin da suka yi saɓani. Yau duk rikicin da ake a duniya, sakin littafin Allah ya kawo wannan rikicin. Kowa ya yadda, har wanda bai da wayewa ma ta rayuwa ya yadda cewa in an koma littafin Allah za a samu mafita cikin rikicin da ake fama da shi a duniya. Rikicin siyasa ne, rikicin kabilanci ne, rikicin kasuwanci ne, kai kowace irin rikici, rikicin auratayya ne, rikicin abuta ne, kowane irin rikici duka solution nashi na cikin littafin Allah. Kuma duka kowa ya yarda, da musulmin da kafirin, duka kowa ba wanda sai dai kawai su Musa su ƙi su yi ƙememe, amma sun san solution ɗin na cikin littafin Allah. Tunda har Allah ya matsu bakin wani kafiri daga cikin kafiran duniya wanda ake ji da su cikin masu rubutu, har ya mutu bai musulunta ba, amma ya ce ya gano cewa matsalar da ake fama da shi a duniya ba wanda zai iya kawo mata hallu, ya kawo solution a kanta. Duk duniya ba wanda zai yi, amma ya ce akwai mutum ɗaya wanda ya san inda yana nan shine kadai zai iya kawo solution akan matsalolin da yake rikici na duniya. Ya ce shine Annabi Muhammadu. Har ya mutu bai musulunta ba, amma shi ya gano haka. Shi ya gano haka, ya san cewa duk solution ɗin da ke damun duniya, inda Annabi zai zo ya wata ɗaya a cikinmu, wallahi komai sai ya dawo daidai, komai sai ya dawo daidai. Ba zai baka mamaki bar rikicin da aka yi tsakanin Aus da Khazraj. Duk wani rigima da ake yanzu a duniya, ban tsammani ba in akwai wata kabila da suke rikici tsakaninsu, ban tsammanin akwai rikicin da ya daɗe ya tsananta kamar rikicin da yake tsakanin Aus da Khazraj ba. Shekara 120 suka yi suna faɗa, amma zuwan manzan Allah lokaci guda ya haɗa kansu. Yana zuwa garin Madina lokaci guda ya haɗa kan Aus da Khazraj. Shekara 120, kai ko shekara 10 mutane suka yi suna faɗa, kai ka isa ka yi haɗa kansu lokaci guda? Zai wahala, saboda abin ya zama daɗaɗɗen abu ne, daɗaɗɗen abu ne. Amma da ya zo bai haɗa kansu da wani abu ba sai da littafin Allah. Ta yasa Allah ce wa atasimu me bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku riƙe littafin Allah gaba ɗayan ku, ku zo ku riƙe littafin Allah, ku riƙe igiyar Allah, ita ce la ilaha illallah. Wala tafarraqu, kar ku rarraba. Yau ƙungiyoyin da ake da shi a cikin musulunci da rarrabuwan kan musulmai yau da ake jin haushin juna, kowa ke ganin kaman kowa na ganin hanjin juna, yau duka sanadin an sake littafin Allah ne. Inda kowa zai dawo, kowane malami ya cire san ransa da neman duniyarsa da addini da san girma da san matsayi da san mulki, ya aje shi a gefe, ya nuna maslahar lahiransa, kaka sai kaga kowa musulunci ya dawo kamar yadda yake a baya. Amma ba za a iya ba, saboda kai in ka ce kai a matsayinka na malami za ka yi saboda yardan Allah, shi wancan maslahar rayuwar shi yake duba, maslahar mulkinsa yake duba, maslahar aljihunsa yake duba. To ta ya za ya kai hannu? Ba yadda za a hannu. To duka wannan saboda su musu hukunci kan abin da suka rarraba a kai. Allah ya ɗebe albarkatunsa gaba ɗaya saboda sakin littafinsa. Kuma Allah shirye yake da zaman lafiyanku da albarkatunku da komai in kun dukufa kun koma cikin littafin Allah. Kar ya zama karantawa kaɗai za ku yi, ya batun aiki da shi. To da zaran kun dawo sai Allah ya dawo da albarkan da zaman lafiya. To amma nan gaba ma saboda rashin amfani da littafin za a waye gari babu littafin. Allah zai ɗauke kayansa gaba ɗaya, Allah zai ɗauke kayansa. Za a waye gari za ka duba Kur'ani ba falle na rubutun Kur'ani ko ɗaya. Allah ya ɗauke kayansa. Da abin da ake kuka da shi shine ana da yawan karantawa ba aiki da shi. To yanzu ma karantawa ma gagara yake. Kaga an haɗa biyu kenan, ba a karantawa sannan ba aiki da shi.
Amma da kam ana karantawan, aiki ne bayi da shi. To yanzu ma karantawan yawa ya gagara. Ga Khalid bin Walid, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je yaƙi, sun je yaƙi sun dawo. Ya zo ya ga Qur'ani ga ta nan ta ɗan yi ƙura, ya ɗaga ta, ya ce, ya ki Alƙur'ani, ki mana afuwa, jihadi don ɗaukaka kalmar Allah ya hana mu mu samu lokaci mu tsaya mu karanta ki. Jihadi, kai kuma jihadi me kake yi da ya hana ka karanta Alƙur'ani? Eh, jihadi ce fa ne ko da jihadin kasuwanci? A su jihadi wajen yakan arna da hana arna sakat, yana takaicin ya hana shi karanta Alkur'ani. To kai kuma da wani arnan kake yaƙi? Da arnan aljihunka ko? Allah ya kyauta. Malam sai ce wannan yana daga ciki wa a'zamu ma da'a ilaihi rusul min awwalihim Nuhum alaihi salatu wassalam ila akhirihim Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam at-tauhid. Mafi girman abin da annabawa suka kira a kai tun daga farkon annabawan, annabin farko shine Annabi Nuhu, shine annabi na farko, har zuwa na ƙarshen su shine Annabi Muhammadu. Gaba ɗayan su duk wa'innan annabawan abin da suka kira a kai ƙwaya ɗaya ne, shine tauhidi. Kama ƙala ta'ala, kaman Allah da Allah ya ce, wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, sai ce wajtanibu tagut. Allah ya ce haƙiƙa man aika ma kowace al'umma manzo cewa su bauta ma Allah subhanahu wata'ala, sannan su nicinciwa su nisanci dagutu. Wannan yana cikin Suratul Nahl. Sannan akwai na cikin Suratul Anbiya aya ta 25 da Allah ya ce, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ya ce hakika mun aika manzo kafin zuwan ka kai manzo Allah. Manzanni da yawa muka aika. Me suke yi manzannin nan? Face dukkanin su face muna musu wahayi cewa me za su yi? Annahu la ilaha illa ana fa'budun. Su je su gaya ma al'umman cewa ni Allah ɗaya ne, su bauta min ne kadai. Babu wani manzo da ya zo da sabon addini, sai dai shari'a ce take canzawa. Babu wani manzo da ya zo da ya yi kira akan abin da ba tauhidi ba. Dukkan su tauhidi suka yi kira akai duka, tun daga kan Annabi Nuhu. Domin dalilin ma turo Annabi Nuhu saboda kasancewar mutane sun lalace bayan mutuwan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Domin asali kanan nasu ummatan wahida ne, mutane suna kan tafarki ne miƙaƙiya, akan tauhidi aka gina mutane. Tunda mahaifin mutane na farko shine Annabi Adam. Bayan Annabi Adam ya rasu, kafin ma ya rasu rikici ya fara barkewa tsakanin Kabila da Habila. Daga ƙarshe bayan rasuwa Annabi Adam sai mutane suka zo suka fara ja baya da addini, aka koma bautan wasu abubuwa da ba Allah ba. Daga nan shine sai Allah ya turo Annabi Nuhu domin ya daidaita zaman su. Ka duba wahalar da Annabi Nuhu ya sha, shekara 100 dubu babu 50 yayi. Kaga in ka lissafa shekara 950 yayi na wa'azi, banda shekarunsa nawa na haihuwa. A wannan gwagwarmaya ce ta ku zo ku bauta ma Allah. Shekara 950 yana wa'azi, amma duka mutanen da suka yi imani da shi ba su wuta cikin jirgin ruwa ba. Sauran da sun yi ƙememe sun ce a'a, ba za su yi ba. Haka ya koma zuwa ga Allah a wannan yanayi. Haka Allah ya dinga turo manzanni bayan manzo, manzo bayan manzo. Wasu ma manzannin ma a turo musu guda biyu, al'umma ce sai a turo musu manzo biyu. Kama al'umma Banu Isra'ila, haka aka turo Annabi Musa da Annabi Haruna a lokaci guda don su gaya musu gaskiya. An fahimta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kadai manzan da ya zamanto cewa shazi ne cikin manzanni, wanda shi kadai ɗaura gamar abubuwa da yawa. Amma galibi manzanni za ga su wannan yayi rayuwa da yanzu kamar Annabi Ibrahima, rayuwarsu sun yi tare da Annabi Lut, sun yi gwagwarmaya tare. An fahimta? Haka na Annabi Zakariya da Annabi Yahaya. Zakariya kaga ɗansa Yahaya kenan. Haka suka yi gwagwarmaya tare. Haka na Annabi Ibrahima da kuma ɗansa Annabi Ismail da Ishaq, duk sai suka zama annabawa. Haka Annabi Yusuf ga mahaifinsa Annabi Yaqub ga kuma Ishaq. Haka aka yi ta fama saboda duka wayannan Allah ya tara manzannin ne dan suwa, dan su dawo da mutane kan tafarkin da ya kamata su dawo. Amma haka aka yi ta fama. Amma ka duba yadda aiki ma manzan Allah yawa.
Shi kadai ya ɗaura gaman da duk annaba ba su ɗauka ba. Shi kadai aka turo, babu wani manzo da ya karfafe shi sai wannan sahabban da yake tare da su. To idan kuka duba wannan, to sai mu koma cikin inda ya ce wa awwaluhum Nuhum alaihi salam. Farkon annabawa su shine annabi Nuhu. Wa akhiruhum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen annaba kuma shine annabi Muhammadu. Wa dalilu ala anna awwaluhum Nuhum alaihi salam qawluhu ta'ala. Dalili akan cewa annabi Nuhu shine farkon annabawa shine faɗin Allah. Allah ya ce cikin suratul Nisa aya 160 da wato ainihin.